إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, masu kallo da sauraron tashar Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan darasi namu na gidan aminci. Idan ba ku manta ba, a wancan shiri da ya gabata ko a wancan darasi da ya gabata, mun fara bayani akan sunaye na aljanna. A karan farko muka ambaci suna wanda yake shine aljanna. Dama suna ne da ya fi shahara kuma shine gamamman suna da ke haɗe dukkan abubuwan da suke cikin aljanna na ni'ima. Sannan muka ambaci suna na biyu kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, shine Darussalam. To a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin ambato sunaye na aljanna. Dama a muƙaddima, a gabatarwa da muka yi ga shi wannan maudu'i, mun faɗi cewa sunayen nan ba wai suna nufin wata aljanna ce daban ba, ana nufin aljannan dai ita ce, to amma kuma tana da waɗansu sunaye waɗanda suke nuna siffofi ne, suna nuna irin abubuwan da ta keɓanta da su na waɗannan siffofi da za mu dinga ambata. Duk da yake akwai wata aljanna da a cikin darasinmu idan ana bibiyan mu za a ji mun zo mun faɗe ta, wadda yake ita kuma wata aljanna ce daban a cikin aljanna, wadda yake ita kuma ta fi saura. Sai a biyo mu a sannu a hankali domin kaiwa ga wannan aljanna ɗin. Amma kafin nan za mu je ga suna na uku daga cikin sunayen aljanna. To 'yan uwa, akwai suna na uku kamar yadda muka fara ambata tuntuni. Suna na uku shine Darul Khuld. Darul Khuld. Allah Maɗaukakin Sarki ya kira aljanna ko kuma Darul Khuld suna ne daga cikin sunayen aljanna, wanda yake lura da ayoyin Alƙur'ani da ke nuna haka, suke hukunta haka, shine aka kira aljanna da cewa gida ne na dawwama. A cikin ayoyin Alƙur'ani, shin waɗanne ne suke nuna mana wannan ma'ana na sunan aljanna cewa gida ne na dawwama? Ai ayoyin suna da yawa jama'a, amma kaɗan daga ciki akwai faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a can ƙarshe-ƙarshen Suratu Hud. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Lallai ne waɗanda suka zama bayan Allah na ƙwarai, suka zama su'ada, waɗanda suka rabauta, to a cikin aljanna ko a lahira suna da sakamako wanda yake shine aljanna. Sannan za su dawwama a cikin aljannan nan har abada, ba su fita har illa masha Allahu, suna cikin aljanna ba za su fita ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lallai wannan wata irin kyauta ce daga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ba mai yankewa ba, kuma ba wanda za a zo a karɓe ko a ƙwace daga gare su ba. Saboda haka wannan aya ko babu komai ta tabbatar da cewa aljannan nan ta amsa wannan suna na cewa darul khuldi ne, gida ne na dawwama, saboda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa khalidina fiha. Sannan kuma dawwaman nan ba wai su kaɗai ne 'yan aljannan za su dawwama ba, duk abubuwan da suke ciki na ni'ima da jin daɗin rayuwa da farin ciki yana tare da su a ciki, shi ma ba zai gushe ba, shi ma zai dawwama. Sannan idan muka je ga wata aya Alƙur'ani, Musamman mu je ga Suratul Ra'ad, Allah Maɗaukakin Sarki yana mana bayani akan ƙoramu na aljanna maɗaukakiyar daraja. Yake ba mu misalin aljanna, yake cewa mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqbal ladhina taqaw wa uqbal kafirin an-nar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa misalin aljanna wadda aka yi wa bayan Allah na ƙwarai masu tsoron Allah alkawari, aljanna wato ƙoramu na gudana ƙarƙashinta. Sannan abinci da za a dinga azurta 'yan aljanna a cikin aljanna abinci ne wanda yake yana nan madawwami ne, ba mai yankewa ba. Sannan inuwa da 'yan aljanna za su dinga inuwantuwa a ciki a cikin aljanna, shi ma ɗin abu ne wanda yake zai dawwama kuma ba zai gushe ba ko ya yanke. Wannan, 'yan uwa, yana ƙara nuna mana cewa gidan aljanna gida ne na dawwama. 'Yan aljanna za su dawwama a ciki. Ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada musu a ciki na abinci da abin sha da itatuwa da inuwa da sauransu, su ma za su dawwama tare da 'yan aljanna. Sannan idan muka tafi mu gangara ƙasa kaɗan, mu je ga Suratul Hijr, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bi salamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu bayani, yake cewa lallai bayan shi na ƙwarai masu tsoron shi suna cikin aljanna da ƙoramu. Allah Maɗaukakin Sarki zai ce musu ku shiga aljanna da aminci, kuna waɗanda yake kun kuɓuta kuma kun samu garanti da assurance in cewa babu wani abu da zai same ku a cikin aljanna face abin da zai faranta muku rai. Sannan daga cikin ni'ima, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya cire duk wani abu da ke cikin zukatansu na wani ɗan ƙiyayya da gaba ko wani ɗan ƙyashi ko wani abu da ya faru tsakaninsu da 'yan uwansu muminai a duniya. Za a cire waɗannan abubuwan gabaki ɗaya kafin a shigar da su aljanna. Za a ajiye su a wani guri, duk a cire wannan rabo na shaidan su shiga cikin zuciyarsu tana salin alin, an tsarkake ta. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Yan aljanna a cikin aljannan nan babu wani abu na wahala da zai same su, wahala na jiki ko na zuciya babu a cikin aljanna. Duk abin da aka samu na duniya shikenan ya riga ya tafi. Saboda haka ko da'a ne ko biyayya ne mutum yake yi ga Allah Maɗaukakin Sarki, kada ya dinga ɗauka cewa aikin wahala yake. Ya san cewa yana yin aikin ne don Allah, wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki shi kuma ba mai mantuwa ba ne, ya sa mala'iku sun rubuta kuma yana nan a rubuce gurin shi. Saboda haka ba zai manta ba. Shi Allah ba mai mantuwa ba ne ga abin da muke aikatawa. Mutum zai samu ladan abin da ya aikata gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka a duniya shine aka san wahala da gajiya, a aljanna babu gajiya kuma babu wahala. Shine Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa la yamassuhum fiha nasab. Sannan ƙari akan haka, wa ma hum minha bimukhrajin. Saboda zai iya yiwa mutum yayi tunani, kwakwalwar shi ta bashi cewa to gashi na shiga cikin ni'ima, kamar yadda kila yake faruwa a duniya, zaka ga cewa ka ɗanɗara gida mai girman gaske, ka tanaji kayan alatu, kayan more rayuwa. Da ƙarshe ƙila wani tunani ya zo maka cewa ƙila wata rana fa zan tafi in bar wannan gidan, ko in rasa shi tun a duniya ma saboda wata larura, ko kuma ƙila in mutu ma in bar shi. To a lahira babu mutuwa, a aljanna. Saboda haka cikin aminci, baka da fargaba, baka da tsoro. Wannan abun ba za ka fita daga ciki ba, za a fitar da kai ba, ba za ka tashi ka bar shi ba, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana yana nuna kenan gida ne na duk wata ni'ima da aka baka a ciki to madawwami ne. Kai kanka kamar yadda za ka dawwama a ciki, to haka ba za a fitar da kai ba, kana nan za ka dawwama cikin waɗannan ni'imomi. Allah ya sa mu dace da wannan ni'ima. Sannan idan muka ƙara gangarawa muka nufi Suratu Sad, Allah Maɗaukakin Sarki a can ma Yana ba mu labari na irin ni'imomi da ya tanada ga 'yan aljanna, wanda a cikin ayoyin za mu ƙara fahimtar cewa abubuwan da ke cikin aljanna ba masu ƙarewa ba ne kuma ba masu gushewa ba ne, inda yake ƙara tabbatar mana da cewa aljanna tana da suna na cewa gida ne na dawwama. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa hadha wa inna lilmuttaqina la husna ma'ab jannati adnin mufattahatan lahumul abwab muttaki'ina fiha yad'una fiha bifakihatin kathiratin wa sharab wa indahum qasiratu tarfi atrab hadha ma tu'aduna liyawmil hisab inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Allah Maɗaukakin sarki a can ayoyi da suka gabata kafin waɗannan ayoyi ya ambaci sakamakon masu girman kai, masu tsaurin kai, kafirai. Sai ya zo yake ambatan sakamakon bayan shi na ƙwarai, yake cewa lallai bayan shi na ƙwarai suna da wani irin makoma mai kyau, kyakkyawan makoma. Menene wannan makoman kyakkyawa? Yake cewa aljanna ce wadda yake ƙofofinta za su kasance a buɗe gare su a ranar gobe kiyama, za su zo su shiga. A cikin aljannan nan idan sun shiga suna kashin gide, duk abin da suke nema kira suke, za su ce a kawo mana 'ya'yan itatuwa kaza, a kawo mana rumani, a kawo mana dabino, a kawo mana abinci kaza, a kawo mana 'yan shila kaza. Duk abin da suke so za a kawo musu. Wani abun ma da sun yi tunanin shi kawai za su gan shi a gabansu. Duk wani abun sha na giyan aljanna mai daɗi, mai ƙanshi, da ruwa mai tsafta, nono ne, zuma ne, abubuwa da aka tanada aljanna na abun sha, shi ma ɗin kawai za su dinga samun shi ne available yadda suke son shi. Sannan kuma a cikin aljanna suna da wato mata na hurul ain wanda yake sun takaita ganinsu, ba su kallon kowa in ba mazajensu ba, suna nan a keɓe a inda Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye su ga bayan Allah na ƙwarai, ba su fita suna yawo suna tabarruji saɓanin yadda ake yi a duniya. Allah ya kiyaye mu. Suna nan mazajensu kawai suka sani. Sannan kuma yanayin shekarunsu kusan level, shekarunsu kusan ɗaya ne, 'yan mata na aljanna. Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana to fa irin waɗannan sakamako da ake ambata su ne abubuwan da ake tanadarwa bayan Allah da suke maida al'amuransu ga Allah, bayan Allah na ƙwarai. Wannan shine sakamakon da ake tanada musu domin ranar hisabi, ranar kiyama kenan. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Lallai waɗannan abubuwan da aka ambata da suka gabata na daga mata a cikin aljanna, 'ya'yan itatuwa a aljanna, abubuwan sha daban-daban a aljanna, Allah Maɗaukakin sarki cewa wannan arziki ne namu wanda yake mun baiwa 'yan aljanna, sannan kuma arziki ne wanda yake babu gushewa, babu ƙarewa, babu yankewa tare da shi. Wannan ayar ta ƙara nuna mana cewa aljanna ta amsa sunanta na cewa gida ne na dawwama. Idan muka ƙara gaba kaɗan, mu je ga wani sunan daban, suna na huɗu wanda yake daga cikin sunaye ne na aljanna. Akwai suna na cewa aljanna jannatu adin ce ita, kamar yadda ya tabbata a cikin ayoyi na Alkur'ani daban-daban. Idan aka ce adan, aka ce adana, ma'ana wane ya zauna a guri kaza, ai shine ma'anar. To aljanna kamar wani guri ne na zama, darul iqama ad-da'ima, gida ne na zama wanda yake na dindindin, wanda bai da iyaka. Ayoyin Alkur'ani sun nuna mana haka burjik, suna da yawa, amma kaɗan daga ciki Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari. Mu duba Suratu Maryam da ya faɗi bayanai akan waɗanda suka saba umarnin Allah gurin tauye salloli da rashin kula da ita akan lokutanta, yake cewa za su haɗu da ghayya. Sai yake cewa illa man taba wa amana wa amila salihan fa ula'ika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya. Illa iyaka Wanda ya tuba daga cikin waɗancan da suka dinga wasa da addinin Allah, suka yi wasa da salloli akan lokutansu, yake cewa za su haɗu da gayya, wata irin azaba mai girma, wani ɓangare a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa amma wanda ya tuba, ya yi aiki na ƙwarai, ya koma ga Allah, to irin waɗannan za su shiga aljanna, kuma ba za a zalunce su da komi ba. Tun da sun yi aiki na ƙwarai, za a ba su ladan aikin da suka yi da tuban da suka yi na gaske, za a yafe musu laifukansu, ba za a zalunce su ba. Aljannan nan da za su shiga, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa jannati adin, za su shiga aljanna ne wadda yake ta zama na dindindin. So wannan yana daga cikin sunayen aljanna, jannatu adin. Kamar yadda wannan aya ta nuna mana, akwai wata ayar da ita ma ɗin har ila yau ta ƙara fito mana da wannan suna da aljanna take da shi. Idan muka tafi ga Suratu Tauba, a cikin ayan nan dai da muka ambata a wancan darasi da ya gabata, inda muke nuna cewa samun aljanna shine babban rabo wanda yake Allah Maɗaukakin sarki shi da kanshi ya faɗi. To a nan ma za mu ambaci wannan aya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyiba fi jannati adn wa ridwanu min Allahi akbar. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai ya tanadawa bayan shi na ƙwarai, muminai maza da mata, aljanna wanda yake ƙoramu na gudana a ƙarƙashinta. Sannan ya tanada musu gidaje, guraren zama a cikin aljannan nan. Akwai ɗakuna daban-daban, daraja daban-daban a cikin aljanna, fi jannati adan, a cikin aljanna wadda yake aljanna ce ta zama. Wannan aya ita ma ta nuna mana cewa daga cikin sunayen aljanna akwai jannatu adan, lura da cewa guri ne na zama wanda yake ba fita, guri ne na zama na dindindin. Sannan idan muka tafi ga suna na biyar daga cikin sunayen da aljanna take da su, akwai wato darul hayawan. A ina muka samu inda aka ambaci wannan? To sai mu tafi Suratul Ankabut. Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari akan rayuwar duniya, yake cewa rayuwa ne na wargi da wasa wanda ba komi ba ne. Yake cewa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan. Lallai rayuwar duniyan nan ba komi ba ne illa wargi da wasanni wanda yake bai da amfani, mutum zai sha wahala, kamar abubuwan da yara suke wanda yake babu fa'ida a cikin shi. To rayuwar duniya kamar haka ne. Amma kaga lahira, to ita ce rayuwa wadda yake rayayyar rayuwa wadda yake ba ta yankewa. Abin da ya sa muka ambaci wannan daga cikin sunayen aljanna, ai ya tabbata ne a cikin tafsirai na magabatanmu na ƙwarai suka yi akan ma'anan wa inna addar al-akhirata lahiyal hayawan. Idan muka duba littafin at-Tabari, Jami'ul Bayan na tafsiri, ko kuma muka duba littafin wato Annukat wal Uyun na Mawardi, ko muka duba tafsiri na Ibnu Kathir ƙarƙashin wannan aya, akwai malaman tafsirin da suka ce ai wannan al'akhira da aka faɗi a cikin wannan aya da aka ce lahiyal hayawan, suka ce al'akhira a wannan gurin ana nufin aljanna kenan. Ai ana nufin aljanna wato gida ne na rayuwa wanda yake rayuwar nan bai karewa kuma babu mutuwa a ciki. Wannan ke nuna mana cewa wato alhayawan yana daga cikin suna na aljanna, ma'ana gida ne na rayuwa, gida ne na zaman dindindin, gida ne wanda yake babu mutuwa a cikin shi. Sannan suna na gaba daga cikin sunaye da aljanna take da shi, ta yadda muke gani daga cikin ayoyin Alkur'ani ko ta yadda malamai suka fito mana da shi fili kuma muka fahimta, to akwai suna na cewa aljanna jannatul ma'awa ce. Idan aka ce alma'awa, ana nufi guri da mutum yake komawa gare shi domin ya samu nutsuwa. Nutsuwan nan saboda menene? Duk abin da yake nema yana da shi a ciki.
A yanzu kila idan kana tunanin cewa kana neman kaza, sai ya kasance baka da tabbas akan za ka same shi, dole za ka kasance cikin damuwa. To amma ita aljanna alma'awa, za ka yi tunanin cewa za ka je gare ta kuma ka samu duk abin da kake nema ka samu a ciki. Shine aka sa mata Jannatul Ma'awa, a inda ta samu wannan sunan kenan. Kuma wannan suna ya zo a cikin waɗansu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Idan muka ɗauki farko-farkon Suratun Najm, Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labarin mi'iraji da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi, wanda yake riwaya ingantacciya ta zo akan cewa ya ga mala'ika Jibril. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Haƙiƙa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril a daidai gurin wannan magaryan nan, magarwar tikewa wadda ake kira Sidratul Muntaha, a daidai nan kusa da ita Jannatul Ma'wa take, ma'ana aljanna wadda yake ta nutsuwa, wanda yake mumini duk abin da yake nema zai samu, kuma bai da matsala, kuma bai da firgici. Duk wani abun nutsuwa da zai iya komawa ya samu, to zai samu daga gare ta. Kun ga a wannan aya suna ya tabbata da cewa aljanna ta siffantu kuma ta kamantu da cewa Jannatul Ma'awa ce ita. Sannan a cikin Suratun Nazi'at can ƙarshe-ƙarshe, Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labarin waɗanda suka ji tsoron Allah, yake cewa: wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya ma'wa. Lallai ne duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijin shi Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma ya hana zuciyar shi daga abin da take bi na sarrai, ya ji tsoron Allah ya fi ƙarfin zuciyar shi, to lallai aljanna ita ce ma'awa, ita ce makoma gare shi, wadda zai koma ya samu dukkan abubuwan da yake nema na alfarma da nutsuwa da ni'imomi ga baki ɗaya. Muna fatan Allah ya samu dace. Yan uwa, kafin mu ci gaba za mu ɗan je hutu na rabin lokaci, daga baya sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya.